Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel namu mai albarka na Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma sai ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. To, a yau darasin namu da za mu yi, insha Allah za mu yi darasi ne akan yanda za ku gane ko kuma yanda za ku hana budurwar, za ka hana budurwarka ko kuma ki hana saurayinki ko kuma ka hana matarka ko ɗanka ko wani naka wanda ka isa da shi, za ka iya hana shi kallon bidiyon da bai dace ba a YouTube. Wato kamar dai yadda kuka sani, YouTube kafa ce da ake kallon bidiyo, wasu kuma suna shiganta ne domin su koyi wasu abubuwa da ana koyarwa. Idan muka yi misali da wannan channel namu Hikima TV, bayan nan kuma akwai da dama channel da sauran abubuwa wanda za ku koyi abubuwa da dama, wanda ana koyan darasussuka ne, karatu ne, abubuwa da dama dai masu amfani ana koya a cikin YouTube. Sannan kuma akwai marasa amfani, domin wani shi idan ya YouTube yana tafiyar da ita ne ta hanyar da bata dace ba. Kamar yadda ko ina akwai ɓata gari, haka shi ma YouTube yake da ɓata gari, domin akwai waɗanda su kawai burinsu su ɗauki bidiyoyi na banza ko na da sauran bidiyoyi dai da dama su je su ɗora a nan channel nasu domin su samu mabiya da yawa, domin a biya su kuɗi masu yawa. To, idan irin haka tana faruwa kuma ba a rasa wanda suke biye musu. Za ka iya samu ɗanka yana zuwa yana duba wannan abubuwan, ko matarka tana dubawa, ko budurwarka tana dubawa. To, idan ya kasance irin haka tana faruwa, to akwai hanyoyin da za ka gane ga irin fa bidiyon da ɗana, matata, budurwata take gani idan ta shigo YouTube. To, idan kuka biyo mu za ku ga yanda za ku gane wannan abu. Kamar dai yanda kuka sani, mutum zai je zai yi kallon sa a YouTube, ya kalli dukkan irin abubuwan da yake so. Wasu kuma za su je su kalli abubuwan da ba su dace ba, kamar irin bidiyon banza, labarai ne na batsa, meye komai dai na wanda ba su dace ba. Akwai su a YouTube. Wani shi ba abin da yake kallo illa ya je ya kalli wannan. Idan ya samu data ko ya sayi data haka, burinsa kawai ya je ya kalli wannan. In ya gama kalla ya fito kuma ya ci gaba da al'amuransa. Ba za ka iya, ko da ka karɓi wayar tasa ka shiga YouTube ɗin, ba za ka iya ganewa me ya kalla ba, saboda a tunaninka ko kuma a saninka babu yanda za ka yi ka gane. To, wannan bidiyon namu na yau shine za mu nuna muku yanda za ku gane idan ɗanku ko matarka ko kuma budurwarka tana ganin bidiyon banza a YouTube, za ka iya ganewa, domin idan ka gano ka ga sai ka ɗauki mataki a kai, ka hana ta, ka mata nasiha, ko kuma dai ka ɗau mataki ƙwaƙƙwara ta yanda gaba ba sake wannan ba, domin a gaskiya gyaran tarbiyya abu ne mai kyau. To, wannan hanya ma za ta taimaka domin ka san irin abubuwan da ɗanka yake aikata. Kamar dai yanda kowa ya riga ya sani, wayoyi a hannun mutane yanzu sun yi yawa. Saboda haka dole sai muna taka tsantsan da wayar hannu, domin kuwa tana da amfani sannan kuma tana da rashin amfani. Saboda haka wannan shine darasin namu da za mu yi a kai insha Allahu, wato yanda za ku gane idan budurwarku ko saurayinka ko wani dai naka yana kallon bidiyoyin batsa ko banza a YouTube, za ka gani domin ka ɗauki mataki a kai. Saboda haka ku biyo mu. Yawwa, to da farko abin da za ka fara yi a nan domin magance wannan matsala shine sai ka karɓi wayar budurwar taka ko kuma wayar ɗan naka ko kuma wayar matar taka. Da zarar ka karɓi wayar, sai ka shiga YouTube, amma ka tabbata da data, sai ka buɗe data ta wayarka, sai ka tafi YouTube application na kan waya wanda da shi ne ake kallo, gashi kamar haka, sai mu shige shi. Bayan mun shiga YouTube ɗin namu zai buɗe kamar haka. To, sai mu jira sai ya gama buɗe YouTube na wayar da ka karɓa kenan, zai buɗe kamar haka. To, da zarar ya buɗe zai nuno ma cikin nan shine YouTube kamar yadda kowa ya riga ya sani. To, sai mu duba daga ƙasa, ga nan inda aka rubuta library. To, sai mu shiga wajen kamar haka. Da zarar mun shiga, to sai mu jira ya buɗe. To, a nan gurbin a nan ne za mu ga dukkan irin bidiyon da ɗanmu ko matarmu ko kuma budurwarmu take gani a YouTube ba idan ta shigo. Da haka history ɗin nan a nan za mu duba koma wani irin bidiyoyi suke kalla a ciki. Kamar yadda kuka sani, a sauran browser da sauran abubuwa suna ajiye history na abubuwan da aka yi, domin kuwa idan ka dawo ka duba ka tarar da abin da ka riga ka yi, suna ajiye history. Shine kamar recording, suna recording na dukkanin abubuwan da ka yi a kan wannan wayar ko kuma kafa Da ka shiga kenan. Saboda haka su ma browser, ko kuma sorry, su ma YouTube suna da wannan tsari na ajiyar history kenan. To idan ka karɓi wayar wanda za ka kula da abin da yake yi a cikin YouTube, sai ka shiga library ƙasa nan haka. Bayan ka shiga, sai ka duba nan history gashi nan, sai ka shige kamar haka. Da zarar ka shiga, to sai ka jira zai yi searching. Bayan ya yi searching zai buɗe. To yanzu gashi nan ya buɗe. Gashi nan. Kun ga wannan shine dukkanin abubuwan da muka kalla a wannan YouTube ɗin nan. Saboda haka idan ka karɓi wayar ɗanka ne ko kuma budurwarka ko matarka ko wani naka dai, to idan ka shigo nan za ka ga dukkanin irin bidiyon da yake gani. Idan kai ƙasa haka, nan ma dai ga wasu bidiyon nan kuna gani. Haka zalika idan kai nan ka dinga yin ƙasa, za ka dinga ganin irin dukkanin bidiyon da yake kalla a cikin wannan YouTube idan ya shiga. Gashi nan kuna gani, waɗannan su ne abubuwan da yake gani idan ya shiga. Saboda haka idan kun ga abin da yake yi mai kyau ne ko kuma mai mahimmanci ko dai mai wani abin daban, to sai ku dakatar da shi. Idan kuma kun ga abin da yake bai dace ba, abu ne mara kyau, to nan ma sai ku dakatar da shi. Idan kuma abu yake na yana kallon abubuwan da suka dace ne, to kun ga sai ku rabu da shi. Amma yana da kyau a ce kun shigo kun duba domin ku tabbatar irin abubuwan da yake kalla idan ya shiga YouTube kenan. Saboda haka wannan hanya ita ce hanyar da muka kawo domin a magance wannan matsala idan ɗanka ko budurwarka ko matarka tana kallon bidiyoyi wanda ba su dace ba a YouTube. Idan misali kuka shiga kuka ga irin abin da yake yi, to za ku iya ɗaukan mataki ko kuma ku mar nasiha akan bai dace ba abin da yayi ko dai wani abin daban. So misali idan kuma kake so ka goge abin da suke kan nan ne, to za ka duba nan kamar haka. Nan kenan wannan ɗigo ukun, sai ka shiga nan da ka yi remove from watch history, shikenan ka goge shi. Idan kuma za ka goge shi ne, nan ma dai hakan za ka yi, sai ka sake shiga sai ka goge shi. Duk sai ka dinga goggoge su. Amma bai kamata a ce idan har ka kama wani naka yana haka ka goge ba. Gwara ace ka same ka ɗauki mataki, ka nuna mar, ka tabbatar mar ya san ka sani, duk da ma dai zai iya bi ya goge. Amma yana da kyau a ce kana karɓa kana duddubawa domin kuwa ka kula da tarbiyyarsa da irin abubuwan da yake, da inda yake shiga da fita a YouTube da sauransu. Saboda haka ƙarshen wannan darasi namu na yau a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci. Mun gode da ba mu haɗin kai da kuke. Kada ku manta ku yi sharing na wannan bidiyo domin wasu su amfana, sannan kuma ku yi liking, haka zalika ku danna subscribe ga waɗanda ba su yi subscribe ba, sannan kuma sai ku danna mana ƙararrawa.